Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tsakiya Casemiro. Duba da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ana alaƙanta ta da 'yan wasanni da dama na tsakiya. Matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United shine matsalar 'yan wasa na tsakiya, inda Manchester United ta tura tayin Euro miliyan 60 ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Ana ganin ɗan wasan har ya tuntuɓi abokanansa da suke fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, 'yan wasa Raphael Varane da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo, inda ake ganin ɗan wasan a ƙarshe ka iya amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta yi masa, duba da yanayin yana son ya sauya sheƙa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Christian Pulisic, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United take son Chelsea ta ba da wannan ɗan wasa a mataki na aro. Idan ta ga kamun ludayin ɗan wasan zuwa ƙarshen shekara, sai ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea kuɗin wannan ɗan wasa. Ɗan wasan dai baya samun fafata wasa a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Thomas Tuchel, inda Chelsea ta sa shi a kasuwa tun a farkon wannan kaka da muka shiga. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Joao Felix, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta saka masa Euro miliyan 130 ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico Madrid. Sai dai Atletico Madrid ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta tura mata akan tayin ɗaukan matashin ɗan wasan, inda mai horarwa Diego Simeone ya bayyana wannan ɗan wasa ba na siyarwa ba ne, ɗan wasan yana da gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar. Manchester United na zawarcin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Manchester United dai na lalubar mai tsaron ragar da zai taya ɗan wasa David De Gea kama raga, inda Manchester United ta fara zawarcin ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leeds United ɗan asalin ƙasar Faransa. Sai dai Leeds United ta bayyana wannan ɗan wasa ba na siyarwa ba ne ga ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Issa Kabore, inda aka cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Olympique Marseille akan ɗaukan ɗan wasan, inda ɗan wasan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Olympique Marseille ya zo ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan har zuwa shekarar 2026. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan, inda aka tabbatar da lafiyar wannan ɗan wasa daga ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal Estupiñán, bayan cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan ɗaukan ɗan wasan na baya ɗan asalin ƙasar Colombia. Manchester United na zawarcin ɗan wasa Moises Caicedo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Ɗan wasan na tsakiya, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United Erik ten Hag shi ya buƙaci Manchester United da ta tura akalanta ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brighton. Duba da Manchester United ta yi ta yi ta ɗauki ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong na tsakiya, sai dai ɗan wasan ya ƙi amincewa da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai Manchester United ta tura tayin Euro miliyan 20 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brighton akan ɗaukan ɗan wasan na tsakiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta KAA Genk ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Jens Peter daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt. Ɗan wasan dai ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Eintracht Frankfurt a mataki na aro zuwa KAA Genk ɗin. Dai har yanzu na ƙara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, inda Chelsea ta ƙara tura tayin Euro miliyan 75 akan ɗaukan ɗan wasa Wesley Fofana. Sai dai Leicester City dai ba ta amince da wannan tayin ba. Ana ganin a ƙarshe ɗan wasan ka iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Duba da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leicester City suka yi da 'yan wasanni irin su Harry Maguire da kuma ɗan wasa Riyad Mahrez da ya koma Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙi barin wannan ɗan wasa ya barin ɗan wasa Boulaye Dia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal shi zai iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Sadiq Umar. Villarreal dai ta jima tana zawarcin wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasa Najeriya. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta so ta raba gari da Boulaye Dia kafin ta ɗauki wannan ɗan wasa. A jiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Villarreal ta tabbatar da Boulaye Dia ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ta koma zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Almeria Sadiq Umar. Ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin West Ham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗaukan ɗan wasan baya Emerson Palmieri, sai dai West Ham ta matsa akan ɗaukan ɗan wasan a mataki na aro. Sai dai Chelsea ta bayyana duk ƙungiyar ƙwallon ƙafan da take son ɗaukan wannan ɗan wasa, sai dai ta biya kuɗin wannan ɗan wasa ta ɗauke shi a mataki na dindindin na dindindin. Duba da ɗan wasan ba shi da wani gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A gurbin da yake bugawa akwai 'yan wasanni irin su Ben Chilwell har ma da ɗan wasa sabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ta ɗauka, Marc Cucurella. Ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang ka iya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A ranar Talatar da ta gabata ne Barcelona ta yi wa wannan ɗan wasa nata kuɗi Euro miliyan 30, sai dai Chelsea tashin farko ta tura tayin Euro miliyan 27 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Ana ganin cinikin ka iya faɗawa tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai dai abin tambaya shi ne ina ɗan wasa Romelu Lukaku. Barcelona ta shiga zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal Foyth, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina mai buga gurbin namba 2. Barcelona dai na zawarcinsa domin ta ƙara inganta ɓangaren namba biyunta, duba da Barcelona ba ta amince da kamun ludayin ɗan wasa Sergino Dest ba. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Villarreal ta yi wa wannan ɗan wasa farashin kuɗi Euro miliyan 45, sai dai Barcelona ta tura tayin Euro miliyan 30 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan da kuma ɗan wasa Alex. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Kalaya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan kuɗi Euro miliyan 10, inda ɗan wasan zai zo a masa gwajin lafiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Har yanzu dai ba a cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan ɗaukan ɗan wasa Adrien Rabiot. Manchester United dai tana son wannan ɗan wasa ya rage albashin da yake ɗauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, kana ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Sai dai ɗan wasan dai ya ƙi amincewa ya rage albashinsa da yake ɗauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A ƙarshe dai ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester ka iya haƙura da shi ta koma zawarcin 'yan wasanninta irin su Casemiro. Marc Bartra ya tabbatar da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor bayan raba gari da ya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Tun a satin da ya gabata muka bayyana muku ɗan wasan dai ya amince ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis. Jiya ne ɗan wasan ya rattaba kwantiragi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Trabzonspor na tsawon shekara 2. Ɗan wasan dai ɗan asalin ƙasar Spaniya. Besiktas ta buɗe tattaunawa da ɗan wasa Dele Alli akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan dai tun bayan sauya sheƙa da ya yi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ya koma Everton, baya samun buga wasanni ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Frank Lampard. Sai dai ɗan wasan ya bayyana babban burinsa na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Besiktas shi ne ya kasance yana fafata wasa mako bayan mako, kuma ya zamana yana sa rai idan an tashi tafiya gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta tafi da shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Tanguy Nianzou na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan na baya dai ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A ƙarshe ma dai Sevilla ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan a yau, inda ɗan wasan ya zo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan kuɗi Euro miliyan 20. Bayern Munich dai ta tabbatar da raba gari da ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla akan kuɗi Euro miliyan 20, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sevilla da ke ƙasar Sifaniya. Newcastle ta ƙara tura tayin Euro miliyan 20 ga ɗan wasa Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford. Sai dai Watford ɗin ba ta ce komai akan tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Newcastle ta tura mata ba. Ana ganin ƙarshe ka iya cimma yarjejeniya da ɗan wasan akan dawowarsa gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Wolverhampton Wanderers ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Matheus Nunes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan akan kuɗi Euro miliyan 38 da ƙarin Euro miliyan 5 akan ɗaukan ɗan wasan na tsakiya. Bayan cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sporting Lisbon, ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Wolverhampton Wanderers da ke ƙasar Ingila.
Ɗan wasan ya zo an masa gwajin lafiya. A ƙarshe dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince ɗan wasa Cristiano Ronaldo ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, duba da ɗan wasan ya matsa ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan da shi da dillalinsa Jorge Mendes. Sai dai abin tambayar shi ne ɗan wasan ina zai je ya ci gaba da fafata wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United na yunƙurin kawo 'yan wasanni irin su Joao Felix domin su maye gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Sai dai ɗan wasan a shekaran jiya ya bayyana 'yan jarida ba sa faɗin labarin gaskiya a kansa, idan da suka kawo labari guda 20, bai fi labari guda biyar ne ya tabbata na gaskiya ba. Ɗan wasan ya ƙara da 'yan jaridar suna yin haka ne domin kawai neman kuɗinsu da suke yi a harkar.